Gwamnonin Arewa waɗanda sun ka taso suna faɗa da masu addini. Limami in yayi sallar Juma'a a kama shi a walakanta shi. Malami in ya faɗa ma manyan banza gaskiya, maimakon a haɗa shi da malamai sai a kama shi. Kuna jin abin da ya faru ga babban malamin Musulunci, Malam Bello Aliyu Yabo, hafizahullah. Wannan malamin, laihin Malam Bello Yabo, ya ce duk wanda ya hana sallah Allah ya kare shi. Yana da wani laihi ko bayan wannan? Yana da wani laihi? Baya da wani laihi in ba wannan magana ba. Ya ce duk wanda ya ruhe masallaci ya ce ka ai sallah, Allah ya kare shi. An ka samu shegen tsuntsu Kaduna yayi cap da shi. Muna roƙon Allah, ya Allah, wani ɗan dahin tsuntsu ya kama Bello Yabo, ya Allah ka kama shi inda ba a tsammani. Ya Allah ka kare shi inda ba a tsammani. Ya Allah ka mai sai habaru kana. Ya Allah, duk gwamnan da adda irin manufaci, Allah ka kare shi. Ya ku al'umma musulmi, wannan ɗan tsuntsu na Kaduna yawa Musulunci ta'addanci, dan boko aqida na. Ya kamata mu sani cewa mu za mu yi wani abu daga cikin abin da za mu fara, mu kai goshi ga ƙasa, mu adda hannu wurin kama Malam Bello Yabo. In kaki gare, Allah ya keci kakin. In rawani gare, Allah ya keci rawanin. Saboda akwai wasu manyan banza da suke son su yi amfani da wannan dama su maishe mu wawaye, sai su ce mu mun ka zo mun ka an so shi. Wallahi muna ganin ku. Allah ya faɗa muna yadda makirai suke makirci tsakanin ku da Allah. Wannan malamin maganganun da yayi, in ana jin ba su yi ba, waɗannan masu ƙaryar safiya da aka duna ba da su a dare a haɗa shi ba, sai a kira wani su zama da shi. Amma su kuma suna ƙarya, ba su iya komi sai huda sun tunzura kan ga munan da wani ɗan waziha shi ma Sakkwato na da shi ko ba da shi da ɗan waziha Sakkwato shi ma ya samu masu addini gaba. Muna roƙon Allah yadda ya samu masu gaba, Allah shi ba. Muna roƙon Allah kamar sai khabaru kana. Ya Allah ka hana mulki ko na cikin gida ne. Allah, yadda kake kare wanda duk ya taso masu addini, Allah ka kare shi. Duk makirci makircin da aka yi, kakku raba ɗayan biyu. Abinda kun ga an wa Malam Bello Yabo target na gwamnonin arewacin Najeriya kansu da yadda kun ga an yi mai duk wani malami da adda wannan fahimta, haka za a yi mai. Jama'a, za mu sa idanu mu ƙyale a halaka mana malamai? Don haka mu muna kira ga IG ƙasa, wallahi shi hankali kan Malam Bello Yabo ya samu matsala hannu nai. Wallahi waɗa da masu addini akwai matsala. Mu ba mu yadda ba, ba mu amince ba. Mutanen da sun ka ɗauke shi, wallahi ba mu yadda da gaskiyar su ba. Wallahi in ya dawo dan nan har bayan shekara ɗaya ɗaya har shekara 5, in mun kaga wani abu ya taso, wallahi ba irin waggar rashin lahiya ta da an ka saba gani ba. Ana ba mutum poison, ana ba mutum poison ko ba a bashi? Ana ba mutum poison ko ba a bashi? Ana bashi, sai bayan watanni shi aiki ko bai yi. Don haka ya ku al'umma, idanun mu buɗe, alƙawali na aggare mu. Wallahi duk wanda ya kashe muna malami ko matsayi ne, sai mun kai shi. Duk wanda abin da kun sani da ita kayan mu, wa in aqabtum fa aqibu.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
Allah madaukake ce in an ka afka muku, ku afka gwargwadon yadda an ka afka muku. Don haka muna jan kunne ma'aikatan tsaro, ku yi hankali, ba yaran gwamnoni kuke ba. Ya kamata ku sani cewa duk wani hadari da ake son a jawo yanzu, ku diba, muna cikin bala'i na kidnapper, muna cikin bala'i na 'yan ta'adda, muna cikin bala'i na 'yan ta'adda Boko Haram, ga sunan sama muna alaƙaƙai. Yanzu kuke son ku takar wani sabon bala'i. In ba shi ba, in malami yayi magana, me ya kamata? A kawo malamai su zauna da shi, su tattauna da shi. Inda bai da dalili, sai a gwada ma mutane bai da dalili. Amma wallahi hanya ta kamu ba hanya ce mai kyau ba. Don shi nake ba gwamnatin jihar Sokoto shawara, kahin ta fara kama Malam Musa Ayuba Lukuwa, to ta hidda ta gina gidajen yari, saboda wallahi gidajen yarin da aka gare ta ba su isa mu. 23 local government, ko ina muna da mutane. Sannan wallahi ba za mu zauna ba. Kama Malam Musa Lukuwa wallahi.